Ake yi na kamar ko wani kamfani ne haka a ƙasar waje, sai su ba wa mutum kamar tallan kayayyaki haka na masarufi na gida, kamar irin riga ko takalma ko wani abu haka. Abun yana nan kamar link ne haka za su turo wa mutum. Idan suka turo ya danna, sai su dinga jefo masa tallan abun da zai yi. Kamar guda huɗu misali, idan state na farko, state guda uku ne. To idan mutum
Ai matsala ai duk ba a nan take ba. A ce maka ga kaya ka tallata ba matsala. Inda matsalar take wajen ba da kuɗi da kuma karɓar kaya. Wa zai fara bayarwa?
Su tsarin da suke da shi shine na farko kyauta ne.
Kayan.
A'a, kayan ba ma a Najeriya za a tallata shi ba. Kamar su Turawa ne can ake tallata mishi, kamfani ne kawai.
Ok, za su yi amfani da shafinka ne kawai a tallata abin.
Yawwa, kawai shafin ka zai
Ba kayan ba kai za ka kawo mai siyarwa, kai za ka kawo mai siyarwa ba.
Kai kawai mutum shi abin da zai yi kawai, idan suka turo tallan, in mutum ya danna, to tallan kawai zai tafi duniya ne.
Na gane.
Don haka idan suka turo kamar guda huɗu, in mutum ya danna ɗaya ya tafi, sai su turo masa kuɗin tallan. In ya danna guda huɗu a rana.
Ya dangana ai ga me kawai me halaccin abin shine. Idan abin halal ne, kai ka tabbata a shari'a halal ne, ai kaga ba komai. Talla kamar yadda yanzu zaka ga suna ta shafukan mu, zaka ga suna ta turo mana cewa mu karɓi tallace-tallacen su. Za su saka a kan shafukan mu, sun ga mutane miliyoyi suna bibiya. To sai mu ce a'a, mu ba mu yi wannan shafin don neman kuɗi ba, mu ba mu yi shi don talla ba. Kuma tallan ma in za a yi don samun kuɗin mantenan shafin, ba kowane talla za mu karɓa ba. So ba za a yi tallan irin abu da za a sa mata, ko tallan karuwai, ko tallan giya, ko tallan naman alade, ko tallan caca, ko tallan wasu abubuwa da kai a addininka yin wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda za ka ga suna wa 'yan bal ma, sai a zo a ce za a yi maka riga, amma a jiki za a sa kwalbar giya, ko za a sa kwalin sigari, ko za a sa tallan wani kamfani na Isra'ila ko kaza. Ko wani ɗan bal a England, wani musulmi da aka ba shi miliyoyin kuɗi a yi talla a rigarsa ya ƙi yadda. In ka ji miliyoyin kuɗin, har wasu ƙungiyoyin musulmi ma ce masu suke ya karɓa sawai sai ya aikin addini da su, ya ce a'a. Ce in kuɗi ya zo maka na haramun ta inda baka zato, shine ake magana me za a yi da shi. Amma wannan da gangan fa zaka je kai. Kuma ina da zaɓi, kuma ni musulmi ne, so ba zan yi ba. Kamfanonin Isra'ila ba zan tallata su ba. Haka nan ko ba zan tallata abubuwan da suke karɓar kuɗi su je su kashe musulmi da su ba. Haka ba zan tallata abin da na san a musulunci na haramun ba ne. Kaga wannan yayi jarumta, ya ba fa wasu malaman jarumta. Dan wani malama aka tura wani kuɗi sai ya tawili. Ka gani? To irin wannan jarumta sai ka ga wani jahili ko wani mutum da kake ga gama gari ya wata jarumtar da wasu masu ilimin sun kasa. Akwai wani yaro mai irin askin nan da tarin suma da gajeren wando yana yin adaidaita sahu. Wani ya bar daloli wajen dala 30,000 a cikin adaidaita sahunsa. Ya je canji, ya je ya canza kuɗi, ya taho ya je sosai manta jakar. Ya ɗauka sai kawo mana Hizba. Muka buɗe muka ce ka san me a ciki? Ya ce ya buɗe ya ga kuɗi ne. In ka gan shi malamin zai baka mamaki. Amma ka ga wani irin imani da Allah ya cusa mai. To saboda ba nasa ba ne, kawai a je a cigiyar musu. Sai ko gashi an fara cigiya a rediyo da Allah ana nema an ga kaza, sai muka ce a zo Hizba. Ina rasid na kuɗin? Ya kawo waɗanda suka yi canjin da rasid ɗin da komai da yawan kuɗin duk suka faɗa. Har da lambar ma kuɗin. Sai aka ɗauka aka ba su. Suka ce da Allah a nemo shi za a ba shi tukuici. Ya ba da lambarsa, ya ba da kaza ɗinsa. Kawai suka karrama shi, suka ba shi kuɗi mai yawa. Da ita san ma ba nasa ba ne. Kaga wannan, kaga ga mutum kana ganin sa banza akan titi malam, sai ga Allah ya azurta shi da wani mauƙifi. Haka wannan mai sharar jirgin nan shi ma da ya tsinci dala 10,000. Kaga har Lagos aka kai shi aka karrama shi. Irin an sauka, fasinja sun sauka kafin wasu su shiga, suna shiga su share nan wani ya wurgar da kuɗin. Ya tsinta kuma ya je ya ba pilot ɗin a cikin Egypt Air. Kamfanin Egypt ɗin sai da suka kai shi Lagos ofishin su suka karrama shi. Suka kuma ɗauke shi a jirgi suka kai shi ƙasar su ya je ya shaƙata ya dawo. Wani abin sai ka ga ɗan sanda akan titi yayi abin mamaki, ɗan agaji yayi abin mamaki. A gani. Sai ga imani ne wani abin sai kaga Allah ya sa mutum. Za ka rena mutum wani za ka na ganin sa a birkice ɗin nan, sai wani abin imani ko wani abin gaskiya ko wani abin amana da zai ɗauye maka kai. Saboda haka abin kawai za a duba halaccinsa da kuma wace dabara, saboda ni inda ka ga bature ya baka kuɗi, akwai wata shegantaka da sai ka lura da ita.
Taiwa wani membership kawai ake son a saka ka a cikin wani abu na membership. Idan ka danna sunan ka, link ɗinka da abin ɗinka ya shiga ciki, to sun ƙara samun membership. Za su talla wani a matsayin kai membership ɗinsu ne. Don haka me yasa su ba su iya tallan ba sai da kai? Me yasa suke son ka zama kai kai musu tallan? Kuma tallan nan ba akan shafin ka ba, kawai a wani guri ake so ka danna. Yahudu sun iya batar da musulmi. Isa ne na ga abu banza bana shiga. Tun muna yara malamu ya ce kaga banza banza wallahi tsada gare ta. Banza banza tsada gare ta.
Kuma wani lokaci
So da duk abin da aka ce za a samu kaza ba na shiga. Akwai wani abokin mu aka ce wai a samo zai ba. Wai za a haɗa kuɗi. Eh, malam ma ya je dinga sai da kayayyaki. Dinga sai da kayayyaki. Sai a ce aka nuna masa kuɗi cikin akwati. Aka shafin su nan dala nan ko bai zama dala ba. Aka ce nan shafin ne ba ƙarasa ba, zai ba ake so kawai. Hakan kai haka da ita tambarin dala. In ka juya ta haka kuma fefa ce ba ko. Aka ce to duk waɗannan kuɗin wannan shafin ya riga ya zama dala, wannan shafin ne zai ya rage. To ana buƙatar zaiba ne. Da an sa zaibar duk za a mai da su dala. Wasu ba su da zaiba. Malai sai da filinsa, sai da babur ɗinsa, sai da kaza. Duk ana kuɗe ana ta karɓar zaiba. Sai shi ne zaibar. San banza. Wani kuma aka masa test a waya aka ce masa wai ya ci kaza. Aka ce congratulations you win kaza kaza kaza. Ta to shikenan zo. Ya ɗau abokinsa suka tafi ko a Abeokuta ne suka tafi Abeokuta. Tun da suka tafi ake waya da su. Bayan ya tura 100,000, ya tura 50,000, duk ana clearance ne da na charge waye waye charge duka an ce ma kuɗi ya zama ready, amma ba sa tura account sai dai mutum ya zo ya karɓa saboda za a ɗan yi ɗan refreshment, za a ɗan yi ɗan taro, ai kaza ai kaza. Da suka ce in ya taso ya faɗa. Duk awa ɗaya sai sun kira shi, halo kana ina? Ya ce ina na hanya. So ci kai ci ake wa abokin kai mutanen na akwai kirki. Duk awa ɗaya sun tambaye mu. Yadda suka sauka a Abeokuta a tasha aka ce kun sauka a tasha, eh to ku nemi babur ku ce titi kaza da ku.
Babur kan ya samu matsala.
Eh, aka hau aka ce to ku sake ɗaukan wani ya kaza da ku. Shi da aka gama jijjiga su a gari sun sha yunwa sun gaji. Sai kawai aka kashe waya. Dan na switch off, switch off. Suka ce bari mu jira ko batir ne ya run down, mu jira ko za su yi caji. Suka wuni suka kwana shiru. Suka dinga tambayar mutane kamar sun haukace. Ina ne ofishin da ake ta I don't know. Abin da suka fara gane waɗannan an ka ce daga wani gida kuka suka ce daga arewa suka ce a ina an wanke ku yan wanki ne.
Ya kalla kwanan nan aka wanke wasu professors a department.
Professors ba.
Professors wani abu shi CCP.
Eh.
Suka dinga shiga suna sa kuɗin su.
Inna lillahi.
October aka fara. In ka zo ka sa cikin sati ɗaya kuɗin ka zai doubling.
Inna lillahi.
In ka jawo wani ma 10% naka.
Inna lillahi. Eh.
Wala professor suka dinga sawa.
Inna lillahi.
Kuɗi na ya kira ni, ka zo a department ɗin nan ana samun kuɗi. Kana zaune kai kaɗai ne baka shiga ba. Wallahi wannan a December na January.
Eh.
Kawai bayan an sassa suka ba da riba sai aka jayo wasu ma suka sa. Kawai sai suka tafi.
La hawla wala quwwata.
Miliyan 7, miliyan.
La hawla wala quwwata. To kaga
Ya sai da motar shi.
Eh, a hawla wala quwwata. To ka za a wanke professor, wai ba za a wanke ba. Har malamai fa wankewa su. Ba na ga muku wani da ya turo min Hilux ba. Suka turo min cewa wai shi dan sanda ne yayi ritaya, wani abu shugaban su ya ba su wai motoci da aka musu gwanjan su. Eh, an ba shi wata tana Lagos Hilux ne, shine ya ga kare ya ba malam a dinga aikin da'awa da ita. Na ce to an gode, Allah saka da alheri. Na san an zo gurin. Ce to Allah saka da alheri. To za ka wani zai kira ka. Sai wani ya kira ni. Har makalla ni ne oga ya ce za mu magana. Na ce eh lalle ya ce za mu magana. To ni ne zan je in ɗauko mota a Lagos. Na ce to Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya, sai ka zo. To da yake akwai zan tafiya Lagos ɗauko motar da juyan bakin mai da zuba mai da waye da waye waye ya buƙaci wasu kuɗi. Na ce karanta ka je ka yi. Da ka zo da mota ƙofar gidana duka waɗannan abubuwan za a biya ka. Karanta. Ka san malamai ba aje kuɗi muke kashewa muke. Suna zuwa muna kashewa, ka yi ba komai ka rubuta. Shikenan kawai su bayan kwana ɗaya kira ne ce wai ya taho ya zo Ibadan, wai mota ɗin ta yi menene, tayoyi biyu sun samu matsala ɗan yi karo. Na ce ya ce wai yanzu ko da a ce tsofaffi ne sakan hannu a siya in aiko kaza. Na ce a ba matsala, shi ma ka haɗa kan wancan. Eh, ka nemi kuɗin ka haɗa kan wancan. Idan ka zo sai in biya. Da ya tsaya yana ta abin sai ce to ina da wani ɗan agaji a Lagos, ko masa waya kawai ya taho daga Lagos sai ya zo ku haɗu ku taho da motar tare. Sai ce a ai ba sai ya zo ba. Ni ce to shi kenan. Ne ya turo min hoton mota da yadda aka yi hatsarin.
Ita ba sa kai karama ce ba ta ɗauka tun ci, to ba komai sai ka iso.
Shiru kake ji.
Nakan da zaka tura shi za ka kwashi. Da malami mai san banza za a baka hilos ta wa'azi.
Wani ya kawo wannan ko ka iya hango hotunan jarirai ne.
Ka san abin da aka gaya maka da ca kai yadda ake, sai a ce me a jikin nan, da ka ce wa mutum akwai kaza, to sai ga haka ne. Ka gani ba a ce mutum kaza. Duk yanzu ina duba na ga kuka ga jaririn kuwa, so da ka riga ka faɗa sai kuma shi sai shi. Amma da ce min kai malam me anan, to da ba zan ga shi ba, ba zan ga jaririn ba. Haka muke yi a Hizba. Sai wasu 'yan kasuwa, sai wani ya je ce ya ga sunan Allahu a jikin atamfa. In muka zo muka tara malaman Hizba, sai mu ce kowa ya ɗauki wannan abu ya ga me a ciki. Sai wani ya ce shi bai ga komai ba. Ya ce shi bai ga komai. Ya ce ya ga kamar dai abin da suka faɗa, sai wani ya faɗa akasinsa. So da yadda aka suranta maka abu ana faɗa haka za ka ta. Yanzu wani cewa ai siffan mu sunan Muhammad aka sa, wai kan shine munjaye, nan makogoro shine hasabe, ciki shine munjaye na biyu, kafafuwa shine da take tila. Haka ne ka gani. Da an suranta maka abu an ce maka haka yake, kawai sai ka ga, sai ka ga haka yake. Ko kuma a ce ai in ka zo kaza ka ga Allah, kamar Allah aka rubuta, sai ka ga kuma kamar haka ne. Zo na ka cikin kunne din na wannan zanen, wani ya ce shi ma sunan Allah ne a ciki. To sai ka zo da ka kalla kuma ga kamar haka aka rubuta. Sai yanzu kun ga jariri a nan, ga jarirai kace kace.
Ai da kace kawai ga su nan.
Wai abin da suke nufin jariri ne ya zama gunki, kaga ba za a yi sallah ba, za a yi kaza. Kawai design ne ba suke yi, design ne kawai, ba wani kawai kai ne za ka ga kamar jariri. Ni ban ga ana nufin kamar nan ido ne da hanci da baki.
Haka ne kenan, yana cikin mahaifa.
Kamar jariri ne a cikin mahaifa.
Ce yake.
Na da kaji da an wanke professor, kai ba sai ka yi hankali.
Akwai wata baiwar Allah ita wata da ba ta da kowa da ita sai yar mahaifiyarta.
Yar mahaifiyarta.
Yar mahaifiyarta. Sai ya zanto yar mahaifiyar tana da ɗa namiji. Sai ya zanto shi ke ɗaukar ɗawainiyar da yar mahaifiyar da ita wannan yarinyar, ba ta da dangi da kowa sai yar. Wata rana sai ta ba shi wasu kuɗaɗe ya yi amfani da su. To shi kenan sai ya kashe dukiyar. Ita kuma sai ta rasu. Da ta rasu sai shi yana da 'ya'ya sai aka raba gadonsa da komai da komai. Sai ita inna ne yarinyar ta ce a dawo da dukiyar, za a zo a cire wancan kuɗin da ta ba shi wanda ta tabbatar cewa ce ba ta ba shi. Shi ne yaran suke tambaya, cikinsu ne za a ce wani ya biya ne ko kuma dai dole sai an dawo da rabon gado?
Ya an dawo da rabon gadon. Tun Allah ya ce min ba'du wasiyatin yusi biha aw dainin. Bai kamata ma a raba gado ba sai an cire bashi. Min ba'di Allah ya ce, ba min qabli ba. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin. Biyun nan Allah ya ce in dai akwai su a cire. Yayi wasiya, to kafin a raba za a cire. Idan ana bin sa bashi, kafin a raba za a cire bashi.
In aka cire dukiyar, innan ce kaɗai za ta cinye dukiyar ke?
Wace ina?
Innar yarinyar da ta rasu.
Babar yarinya.
Yar mamar yarinyar.
Na farko dai kaga shi ba gado tsakaninsa da yar uwan mahaifiyarsa. Asalan babu. Ita kaga masu cin gadon ta daban yake. In an bata kuɗin ta kawai nata ne. Ita za ta gaji babarta ne, su kuma za su gaji babansu ne. Mutum yar uwar mahaifiyarka ba za ta yi gado ba, ba ta cikin magada. Wacce take yin gado a cikin yar uwar sai kakarka ta wacce ta haifi babarka, ta kaɗai aka sa a cikin mata ta wannan ɓangaren. Kaga mata 10 ne ai ko masu yin gado. To kaga daga ciki akwai ya, akwai jika, akwai yar ɗa, ko akwai mata, akwai kaka ta wajen uwa da ta wajen uba, akwai uwa.
Da sauransu. Akwai shaƙiƙi, akwai li'abbi, akwai li'ummiya. To su ne suke gado. Kaga shi ba zai gaje ta ba, za ta gaje shi ba, su da wata alaka. Dan kawai ta zama yar babarsa, ba zai gaje ta ba. Ko ita ba za ta gaje shi ba. To in tana bin sa bashi, dole a cire kuɗin ta a bata, a cire kuɗi a basu. Kawai mu'amala ce kamar kowa da kowa, kamar na nesa da na kusa. Wannan kuɗin da ta bashi ya juya, in an san iyakarsu, kowa ya kawo a ciki, a cicciro a kawo a haɗa. Ko kuma a dawo da, ko kuma a koma ainihin asalin rabon gadon a cire, sai a ga kowa a cikin fasantar ɗinsa nawa aka ɗauka. Dan an ce a ba da kai ɗaya, wani an tashi ba kai ɗayan zai ba ba. Yanzu wanda ya samu rabi da wanda ya samu 1/6, in an ce a ba da kai ɗaya, kaga shi wancan ai ya bayar da yawa, wannan kuma ya bayar da kaɗan. To amma an duba asalin dukiyar miliyan 1 ce, sai aka zo aka rarraba musu, to sai a koma a asalin dukiyar za a cire miliyan 1, a asalin miliyan 1 za a cire 100,000. An cire 100,000 kuma sai a ga ko a percentage ɗinsa nawa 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 aka ciccira, kowanne percentage ɗinsa a ciccira. Tunda rabon gado wani za ga nasa da yawa, wani ya samu rabi, wani ya samu 1/8. To in an ce mai bin bashi in ya zo, kowa a babba da kai ɗaya, wanda ya samu 1/8 a dukiya, da wanda ya samu 1/4, da wanda ya samu 1/3, da wanda ya samu 1/6, ba za a ce kowa ya ba da kai iri kai ɗaya ba. Wani ma ya ba da wannan kai ɗayan, to ya kusan ba da rabin nasa. Ka gani? To shi yasa da asalin dukiya za a yi la'akari wajen fitar da bashi. Ko da ba su dawo da shi ba, sai a koma asalin dukiyar da ya bari miliyan 1 ne, an cire 100,000 a ciki nawa zai kama? To an cire sai saura 900,000, to sai a duba a ga to kowa a cikin fasantar ɗinsa zai kawo kaza, zai kawo kaza. Kai za ka kawo ₦100, kai za ka kawo 200, kai za ka kawo ₦50, kai za ka kawo kaza, a haɗa waccan 100,000 a bawa waccan mai bin bashi.
To ai ta rasu a karan makalla afuwa.
Ita ta rasu, ai shine aka bayar, ba akwai magajiyarta ba?
Ita innan ce kaɗai take ‘yar uwarta. Diyar mahaifiyarta ce kaɗai take raye.
Yar mahaifiyarta.
Eh, ita kaɗai take raye. Ba ta da kowa dangin uba, ba ta da shi dangin uwa.
Ba ta da kowa kenan yanzu a duniya.
Ba ta da kowa. Eh, ba ta da kowa a duniya. Inna ce kaɗai.
Inna ba tana nan ba?
Eh, tana.
To ai ta za ba. Ita ce magajiyarta.
Dukiyar duka kawai.
Sosai.
Shi ke.
Ita za ba duka. Dama ai mace tana cin dukiya duka ne a halin da ba kowa. Za ta ci rabi, sai kuma rabin ba wanda za a ba. Sai a haɗe mata. Sai ta yi wannan bil fardi, wannan bil raddi. Akwai wani kaso a gado ake kiransa radd. Shine a neman kowa ba a samu ba, sai a dawo maka da abin da ya raguwa ɗin. An ba ta nisfu, ya ka bari ya ɗaya a duniya, tana da nisfi. Nisfin za a nemo aula zakarin rajulin, ba a samu ba. Duk dangi ba a samu ba. Masu cewa ma a bawa zawatul rahim ba a same su ba. Masu cewa akai baitul mali, kamar yanzu ba baitul mali. Na wani baitul mali yake yanzu? Wannan tsarin jira na gwamnati ai ba shine baitul mali ba. Tunda ba abin shi baitul mali a tara dukiyar ta yadda Allah yake so, a raba ta yadda Allah yake so, shine baitul mali. Baitul mali kana da haƙƙi, ina da haƙƙi, ina da haƙƙi. Kuma baitul mali aikin Allah aka fi da shi. To yanzu gaba ɗaya a dukiyar gwamnati ba aikin Allah. Ba za ka ji an ce a bajet ɗin gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha an ware 1 biliyan domin a yaɗa addinin Allah ba. Babu. Duk masallatan da kai gani masu arziki ne, masu kuɗi ne, masu wadata ne. Kaga wani gwamna ya yi, to shi akan kansa ne ya ga ya dace ya haka, amma ba tsarin mulki ne ya ce sai ya yi haka ba. Yana ga yana cikin social life a saka, sai ma sai an masa wata fassara ba na Allah ba sannan a je a yi. Su gyaran masallatai, gyaran makabartu, gina makarantun islamiyya, duk sai an masa wani tawili yadda zai dace da dokar ƙasa. Amma an kace da suna addini ka ɗebe su, to za a kama ka da cin amanar ƙasa, wanda laifi ne. Yanzu a ka'idar dokar kashe kuɗi na gwamnati, wasu da ake cewa sun yi laifi, ai laifin shine an ware kuɗin nan a yi asibiti, kai kuma sai kai titi. Ka gane? Wannan ɗin sai ya zama laifi. Ba kuɗin ka sa a jihunka ba, canza musu tsari da kai, ko da wancan ya fi muhimmanci. Shi musulunci yana da mai mahimmanci da mafi mahimmanci da mai daidai da mahimmanci. Idan ka ɗauki kuɗi a gwamnatin musulunci ka sarrafa shi zuwa ga abin da aka ce a sarrafa, amma bai kai wancan mahimmanci ba, sai kai abin da to nan ne kai laifi. Amma an kai abin da ya fi mahimmanci, ko wanda mahimmancin su ɗaya ne, ko kuma wanda darura haja ce ta taso, an fi buƙatar wannan.
Musulunci.
Eh, a musulunci wannan duka yayi. To kaga wannan shine matsalar sarrafa kuɗi a cikin harkar abin. Saboda haka, ah?
Kula ni haƙuri da tambayoyin, ina da ɗan baƙi da yawa yau, akwai shirin.
Amsa ne ba wani
Eh, bismillah. Karasa.
Mutanen ne suke ƙorafin an manta da su.
Suwa?
Yan tukun ƙauyen tukun.
Waye manta da su?
Ba a ziyartar su.
To su ziyartar mana. Ai ƙauyuka ne da yawa. Lokacin da muke shiga ɗin, muke zuwa muke samun su, lokacin muna da lafiya, muna da ƙarfi, muna da lokaci, ana da dama, ana aiki da zaman lafiya da sauransu. Shi yasa sai mu ɗauki kwana 8, Asabar, Lahadi, Asabar, Lahadi, Asabar, Lahadi. Duk ba su ma gayyace mu ba, mu muke ta tafiya, muke ta zuwa, muke ta zuwa. Yanzu abubuwa sun wa mutane yawa, nauyi ya yi yawa, rashin tsaro ya zo, motocin da ake amfani da su duk sun lalace, ba mu samu sababbi ba. Sai ka ga da mun jera mota 10, 20 an tafi wa'azi. Yanzu abuwa mashina, ba tunanin mai, ba tunanin kaza. Dan duk garin da zamu je sai mun tanadi wani 500,000, 600,000 aka me ya zafi.
Wanda muke bin kuma har gajiya muke ba.
Kaga
muke.